To masu kallo da sauraron tashar Muhasa da ke yaɗa shirye-shirye a lamba ta 170 a decoder Star Time da kuma ta tashar FM akan mita 92.3 a nan Kanon Dabo. Da kuma masu bibiyar mu ta intanet a www.muhasatvr.ng, barkanmu da warhaka. Muhammad Awal Suleiman ne ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Cikin wani sabon shirin namu tare da Murja Sidi Ali. Malama ce da ke karantarwa a cibiyar nazarin shari'ar Musulunci ta Malam Aminu Kano, kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Da ita ce in Allah ya yarda za mu tattauna a daidai wannan lokaci dangane da halin da mata ke ciki a daidai wannan lokaci da mazaje da kuma Najeriya baki ɗaya ke kukan babu da tsadar rayuwa. Malama Murja Sidi Ali, barka da shigowa tashar Muhasa TV a daidai wannan lokaci.
Barka dai, ina godiya da gayyata ta da aka yi.
To madalla. Gashi mun wayi gari a Najeriya kusan duk inda kika bi kowa na tsitsi, yara tsitsi, manya tsitsi, ma'aikatan gwamnati kowa kuka yake yi.
Gaskiya.
Daga cikin gida kuke tattaunawa da mata da ake baiwa na cefane, yaya kuke kallon al'amarin?
Gaskiya al'amarin babu daɗi. Akwai wani zubin doguwar magana ba ta kaiwa. A dunƙule babu daɗi saboda an shiga cikin wani hali. Yanzu shi albashin shi bai ƙaru ba, in kasuwa ce samun shi bai ƙaru ba. Kuma ita mace dole mataimakiya ce. Mace dole ya kamata ita za ta ba wa namiji sauƙi in tsanani ya zo. To ya zo babu, dole yanzu komai ya koma wuyanta. Ita za ta yi tunanin ya za a yi, ya zan warware wannan, ga yara za su makaranta. Idan ya samu ma misali in ba mai dubayya ba ne, in ya tsallake ya tafi ya bar ta, daga ita sai waɗannan yaran. Kowa ya ji yunwa ita ce, kowa karatun shi ya tsaya ita ce, kowa buƙatar shi ita zai fara kallo. Baba fa ƙila sai dare zai dawo. Saboda haka mata suna cikin wani yanayi wanda baya misaltuwa. Dole sai an taya su da nuna mafita, dole sai an nemi mafita.
Kina daga cikin waɗanda za a iya cewa sun yi nasara a rayuwa daga cikin mata, tunda Allah Ubangiji ya baki dama kin yi karatu mai zurfi har kina karantarwa a makarantar take ta gaba da sakandare wadda ake iya kiran ki a matsayin lecturer kenan.
Gaskiya.
Idan za ki dubi rayuwar mata a arewacin Najeriya, me ya kamata a canza dangane da tarbiyyar mata, tun daga shi dai al'amura kullum gaba suke yi ba baya ba, dangane da abin da ya shafi batun iya dogaro da kai ko da an shiga ɗakin miji?
Gaskiya babban abu da zan faɗa shi ne dole a yi sana'a, dole sai an tashi tsaye. Da an riga an saba al'adar malam Bahaushe, kuma al'adar maza yawanci a addinin Musulunci mace shagwaɓaɓɓiya ce. Kowa ya riga ya san da ta shigo gidan miji zai tai mata komai. Ana ma faɗa matan Hausawa, ragowar yarurruka na faɗa. Matan Hausawa su ba su san wahala ba. Tunda a wata ƙabilar daga radda aka yi aure zai buɗe mata shago. Ta riga ta san zama ba nata ba ne. To ita kuwa macen Hausawa ma a ƙa'ida ba za ma ki fita ba sai kin fi shekara. A ƙa'ida kenan. To saboda haka ita mace gaskiya dama mu da addini da al'ada komai ya sangarta mu, an ba mu wannan daɗin. To yanzu lokaci ya canja, dole ne sai an haƙura, an haƙura da wani jin daɗi, kuma dole a fuskanci gaskiya. Tunda yanzu in kika ce ba za ki taya shi ba da wahala. Dole ne sai mun fito mun nemi sana'a, ba sai kin fita ba. Kullum ina jaddadawa yara mata da manyan mata, ba dole sai kin fita ba. Tunda akwai har yau mazan da ba so suke a fita ba. To ba za a shiga haƙƙinsu ba. Kina gida ba abin da ba za ki iya yi ba. An yi wayewar da za ki samu mutumin da za ku yi business ɗinku ba sai kin ma taɓa ganin shi ba, zai turo miki kaya, za ki karɓa, za ki ba shi kuɗin shi. Za ki siyar a cikin gida ki samu ribar ki, za ki samu jarin ki ya ƙaru da waye da waye. So gaskiya ina ganin duk wata amarya maimakon wannan sadakin a karkatar da shi a siyan wani abu na burgewa ko ai ta wani kashe kuɗin event center, za a yi aure ai ta faman kashe kuɗi a kira mai kwalliya, ina ga duk ba shi ba ne. Nakan tambayi iyayen amare in ce me aka sai mata na sana'a. To a ƙoƙarta ga keken ɗinkin nan, injin taliyan nan, Abubuwa da yawa mace za ta iya yi a cikin gida da yardar Ubangiji.
Kuma kina ganin idan aka yi hakan za a kai ga tudun mun tsira?
Gaskiya ana kaiwa, saboda bani bani ma matsala ce, tana raunana aure. To idan kina ɗan abinki, za ki baƙi, za a shigo, za a fita. Tsakani da Allah a wannan marar ba zai yiwu ba kowa ka kalle shi ka ce ɗazu su wance za su zo, anjima wance ta zo, bani kuɗin mota. Ke kuma ana ganin an yo takakkiya kuma kuɗi aka kashe aka zo gidanki. Ko da baki mayar ba da wannan kuɗin, ko yaya ka ɗauki wani abu ka ba wa'anda suka zo, ai za su ji daɗi. To koyaushe mijin ne zai ba da wannan? Yana fama da ya sauke nauyin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa na baki ci da sha da sutura. Ai ba ka ɗora masa wannan kuma abin da ba dole ba. To gaskiya idan tana juya kuɗinta ba za ma ta yi tunanin waiwayarsa ba, ba za ma ta tambaye shi ba, saboda ita ma nata zai kai mata. Ka ga shi ya ji da abin da Allah ya ɗora mai, ita kuma buƙatunta ita ma ta rage masa. Har baƙinsa ma sai ka ga ta taimaka mai. Ai shi ne taimakekeniya.
Wato 'yan mata zan iya cewa bakinsu yanzu, ma 'yan mata ku gafarce ni, bakinsu ya saba da kwaɗayi, sun saba da 'yan ciye-ciyen nan na zamani, wadda a da kayan ƙwalama ba su da tsada, amma yanzu za ki ga 'yan kayan ciye-ciyen nan da ƙwalama da ake yi suna da tsada. Yaya kike kallon yadda 'yan mata suke yi a makaranta, tunda kina makaranta take ta gaba da sakandare inda aƙalla matan suna da ɗan dama za su iya yin samari, samarinsu za su iya ɗaukan kuɗi su ba su. Yaya abubuwa suke sauyawa?
Gaskiya mun ma yi addressing irin wannan, mun ma fuskanci wannan maganar saboda ala kulli halin in rawa ta canja dole kiɗa ya canza. Mukan tattauna da 'yan saman mu saboda an san tunda wannan canjin ya zo, kwaɗayin nan an saba shi, dole ita yarinya ba wayo ne da ita ba, duk shekarunta sai dai mace har abada dai a ƙarƙashin dai maza, wannan dai arrijalin ba wai ba ne. Yawwa, to wayonta dai duk tunaninta ba yawa ba ne da shi. To gaskiya muna ɗan bibbita hanyoyi maimakon a bar su su ci gaba da zurmuwa a wannan kwaɗayin, akan yi ƙoƙari a yakice a kuma ta jagorantar su, ana nuna musu akwai fa abubuwa da ba dole ba. Akwai lokacin da dole ka haƙura da wani abu ka ɗauke ido. Ana ƙoƙari a nuna musu su tsaya a kan ƙafarsu. Saboda haka to su ma ɗaliban cikin makaranta za ka ga wasunsu sukan ɗan taho da kwakumeti, a'a alawan madara, ka ga zai ɗauke hankali daga yau irin Wa'incan manyan kayan ƙwalaman, ko kuma har a zo a yaudare ka a kautar maka da hanyarka maimakon ka zo makaranta ka yi wani gurin wanda ba zai zama alheri ba.
irin manyan kayan ƙwalama. Kin san wani lokaci duk yadda zaki da yarinya a gida tana iya nuna cewa kamar ita ta kirki ce, amma idan ta fito kuma sai ta biye wa ƙawaye. Yanzu me za ki faɗa wa iyaye mata a cikin gida, musamman waɗanda za ki ga sun bar 'ya'yansu su je su karɓo babbar waya saboda tana da saurayi? Wata ma uwar ita za ki ji tana cewa ai tun daga waje ake gane in me yi ne ko ba me yi ba. A wannan yanayi da aka tsinci kai na waɗanda suke son su yi auren ba su da yawa, kuma za ki samu da dama sai Allah ya jarrabe su samun nasu bai kai na waɗanda su kuma ba niyyar auren ba ne da su.
Gaskiya abin da zan ce a nan shi ne karin magana, daɗaɗɗen karin magana ne, kwaɗayi mabuɗin wahala. Iyaye mata a farga, kwaɗayin babbar waya ba naki ba ne, saboda gaskiya babbar waya illarta tana da yawa. Ta taho zamani ya kawo ta, ta yi kan-kan-kan da alheri da sharri gaba ɗaya tafiya yake a lokaci ɗaya. Za ka ba yarinya babbar waya, zai inganta karatunta, zai boost, zai buɗe yadda za ta ƙara faɗaɗa bincike da sauransu. Tunda tana daga kwance malami ya faɗi abu a makaranta, in ta zo gida za ta iya ƙara bubbuɗawa ta gane abubuwa da yawa, to duk babbar waya za ta yi. Haka zalika kishiyar hakan, babbar waya za ta iya buɗo wa uwa abin da ko a mafarki ba ta so ta gani ba. To gaskiya idan ya taho ya ce zai yi auren, idan ba ku kuka sai wannan wayar ba, kin ga idan baba ko mama su suka sai wa yarinya, to akwai wannan control ɗin. Akai akai za su ansa, uwa tana sane ma za ta ce mata ba ni in saka sim zan yi amfani da shi. To duk irin wannan akwai bibiya ta hanyoyi. Akwai ma software.
Da ci gaba ya kawo, za a haɗa shi.
Wato manhaja kenan da za ka iya haɗa wayarka da na.
Manhaja. Yawwa, ainun. Za a haɗa shi da na uwar ko ta uban. Akwai saƙoƙƙuna wanda in sun shigo nan za su iya buɗuwa a nan. Duk ana yi. To ya kamata dai in an san an sai mata wannan wayar a gida, to ya kamata a san matakin da aka ɗauka. Idan kuma saurayi ya kawo, to a ajiye wayar, a gaya masa an gode, tunda mai da kyauta ma ba shi da kyau. An karɓi waya, sai kuma a karkata a ji yaushe zai zo ya ɗauki matarsa. Duk wani abu da zai kawo tsanani a auren a kawar da shi, tunda dai har yana da kuɗin kawo babbar wayar, to a inganta, gara a yi auren da a tafi a wannan layin.
So da dama, duk dai akan dangane da abin da ya shafi auren, za ki ga matasa suna so su yi aure amma ba su da kuɗin cika akwati, ba su da kuɗin kama gida, musamman yanzu yadda za ki ga a ce sai ka kama gida mai ɗaki biyu, sai ka ji iyaye suna cewa mu fa 'yar mu me ake cewa kayanta na ɗaki biyu ne. Wace illa kike gani wannan dagewar da ake na sai an samar da gida mai ɗaki biyu, shi kuma saurayi sai ya cika akwati, ya yi kaza ya yi kaza, yake jawowa halin da aka shiga na babu, illar da yake yi wa tarbiyyar ‘ya'yayenmu mata a wannan lokaci?
Gaskiya illar tana da yawa, saboda cika akwati ba shi ne rayuwa ba, yawwa. Ba ita ce hanya mai ɓullewa ba. Yana da kyau namiji ya kawo wajen zama, amma kar ya zama an ƙa'idance. Kuma gaskiya a nan gurin shawarar da zan ƙara badawa ita ce zan ɗan kalli gwamnati da shi, ya kamata a yi yalwa ta wuri. Ya kamata mu yi koyi da ƙasashe irin su China. Bassa gini, ba su da, za ka ga ko kasuwa ce akan ɗora ɗaya akan ɗaya, to kasuwa ma kenan. Sukan yi dogayen gidajen nan da ɗakuna da yawa. Abuja ma ga shi nan muna gani, za a yi gini wuri ƙanƙani amma za a samu a yawaita gidaje. To ya kamata wannan ci gaban ya iso Kano. ‘Yan kasuwa in ba masu jini a jika sosai ba, ba wanda zai iya wannan ƙoƙarin. To ka ga dole sai an kalli gwamnati, ba kyauta ba. Maimakon a yi manyan gidaje flat, a'a, a yi dogaye. Ai mun ga yadda aka ci nasara da gidajen kundila da aka yi. Mun ga yadda suka taimaki mutane. Mun ga yadda aka fitar da masu ilimi, manyan mutane daga cikin gida mai ɗaki biyu da falo ɗaya da kicin. To me zai hana a maimaita irin wannan? Saboda samarin nan in ka ce su yi aure a wannan tsadar rayuwar, ba su da gurin. To ka ga in gwamnati ta yi ta ba da haya, ko in masu arzikin gari suka yi suka ba da haya, to su kuma iyaye mata su ɗauke ido. Yarinya, ba wanda ya aike ki siyan kaya ba ki ga ɗaki ba. Ki bari sai kin ga ɗaki, ki raka ta da albarka, ki mata addu'a. Shine ba cika ɗaki da yawan ɗakuna ko gidaje ba. A nemi namiji mai zuciya a bashi mace.
Ban gane ba, mai zuciya kamar yaya? Kin san aka ce mai zuciya.
Namiji mai zuciya wanda yake da zuciyar kula da ita, zuciyar riƙe amanarta, zuciyar yi. Yawwa, ba wanda in ka je ka kai shi zai zama ka sai da akuya kuma ta dawo tana cin dangarka ba. Yawwa. A nemi wanda ya tsaya da ƙafarsa. Za ka ga ba maganar sana'a ba ce ba. Yanzu abin da wani mai adaidaita zai yi a gidan shi, wallahi wani ma'aikacin ba zai yi ba.
Za mu ɗora tattaunawa dangane da abin da ya shafi yin aure ana cikin karatu, tunda ke malama ce kuma kina gani yana faruwa, waɗansu suna ganin kamar bai kamata a ce wacce take cikin karatu an yi mata aure ba.
Gaskiya ne.
To za mu so ke a matsayinki na malama, idan mun dawo sai ki faɗaɗa mana bayani dangane da matsalolin da ake samu da kuma alfanun yin hakan, in kuma akwai rashin amfaninsa duk sai ki bayyana mana. Masu kallo, bari mu je mu ɗan sha ruwa, ko da ke garin akwai sanyi, bari mu sha shayi sai mu dawo. To madalla, Masu kallo da sauraron tashar Muhasa da ke yaɗa shirye-shirye a lamba 170 ta decoder Star Time, barkamu da dawowa a tattaunawar da muke yi tare da Malama Murja Sidi Ali, malamar makaranta, ko in ce lecturer, saboda kin san ai in aka ce malama wasu na ganin an ɗan rage muku aninai ko?
A'a.
To tare da lecturer Murja Sidi Ali, inda mun ɗauko tattaunawa dangane da halin da ake ciki da yadda mata ke rayuwa, kuma har tattaunawar ta kawo mu a batun yi wa 'yan mata aure a lokacin da suke cikin karatu, tun da gashi abubuwa sai ƙara ta'azzara suke yi. Malama, me za ki ce dangane da waɗanda suke da ra'ayin a aurar da yarinya a lokacin da ta shiga jami'a ko kuma take ta ma fara jami'ar, in dai an samu miji a aurar da ita, karatun ba lallai ya iya samun naƙasu ba?
A wannan magana ta yi kyau saboda gaskiya ina goyon bayanta. Dalili shine ala kulli halin, in dai yaro ya isa auren, duk dai wayewar da muke tunanin ko mun yi ko za mu yi, kar mu riƙa kaucewa ido daga abin da addini ya shari'anta. Yawwa. Yawanci akan ga ba za a ce wai yaro ka hana shi aure saboda karatu ya fi aure muhimmanci ba, a'a. An dai jinkirta auren saboda ba mamaki wanda ya kamata bai iso ba. To saboda haka ni ina gaskiya duk waɗanda zan yi wa magana ko in ina da dama da zan ba da shawara, nakan faɗa in dai Allah ya fito da yarinya miji to a yi mata aure. Kawai abu ɗaya, a roƙe shi, a sanar da shi in tana karatu to da Allah ya yi haƙuri za ta ƙarasa. In kuma ba ta yi, a gaya masa da Allah ya haƙuri in an samu admission za ta yi. Idan wanda ya ga zai ɗauki nauyi ne to bismillah. In wanda ya ga ya takura to iyayen su sani sai su ƙarasa aikin da suka ɗauko. Wannan shi ne, amma ni ina goyon bayan yarinya ta yi karatunta, in ta samu miji ta yi aure, in ba ta samu ba a ci gaba, ana ciki ma aka samu mijin a yi aure. Saboda aure baya hana karatu. Gaskiya in bai inganta ba ma baya hanawa. Tunda gaskiya ko ni masters ɗina na farko da na yi shi ina da ciki ma na yi shi. Kuma ƙoƙarin da na yi ya ma fi wanda na yi ina undergraduate ban da aure. Yawwa eh. Kuma ko a yanzu akwai wani misali mai kyau, akwai wadda take jan a law, take jan 4 point wani abu, kuma tana da 'ya'ya uku, kuma ba ma a cikin gari take ba. Tana zama ne a cikin can ɗan nisan Kano, bana son na ambaci waje. To a nan take kuma haka take tahowa tun daga wannan gurin ta zo Bayero. Kuma gashi tana da ƙoƙari kuma tana ta tafiya. Abin ya burge ni lokacin da take gaya min result, amma kuma gaskiya dole a ƙarshe sai an ƙara yi wa mijin jinjina saboda takan gaya min yadda wani zubin yake takura ta sai ta yi karatu. To ka ga akwai wani goyon baya na miji a lamarin.
Wato a taƙaice dai in an samu miji wanda yake son a yi karatun, in aka yi aure karatun ma ya fi samuwa.
Yawwa. Ya fi, gaskiya ne.
Na'am. To dangane da 'yan matan dai da kuma batun aurensu, malama, ya kike ganin aure babu gara ko aure babu lefe ko aure babu kayan ɗaki? Akwai waɗanda suka ɗauki wannan al'adar. Al'adarsu ce iyaye ba sa yi wa 'ya'yansu kaya. To yanayin da aka shiga yanzu, mu ma abin ya ɗan fara gangarowa ƙasar Hausa. Sai ki ga samari suna yin ƙarya su ce ai za su kawo, za su kawo, har sai an ɗaura aure. An riga an ɗaura, ba yadda za a yi. Kina gani ya kamata a halatta shi, aure babu lefe, su ma can babu gara, kawai a ɗaura aure, miji ya ɗau matarsa ya je ya kaɗe tabarmarsa su zauna, in Allah ya azurta su shikenan, ko yaya?
Gaskiya kamar dai a koma baya dai maganar dai guda ɗaya ce, a samu fahimta. Gaskiya. Lamari in dai akwai fahimta da yadda to magana ta ƙare. Aure gara ba ita ce aure ba. Kayan lefe ba shi ne aure ba. Amma kamar a samu fahimta kuma mutum ya zama mai zuciya ne da gaske. Ai an ga misalai kala-kala. Za ka auri mutum ba ya da komai, kuma ran da komai ya zo ba zai wulaƙanta ba. Zai dinga dubawa, zai ta martaba ka har abada. To duk irin waƴannan ka ga ba wai kuma an sha ai auren a kashe kuɗin a je ai wata ɗaya a dawo. To kenan ya kamata mu gane abin duniyar ba shi ne rayuwa ba. A bari a riƙa samun fahimta da dangantaka, a san wa za a aura. Akwai ƙabilar da in za a aure, idan an je neman auren, abin da baba yake fara tambaya akan ce su waye iyayenka?
Ita ce tambayar da ake wa angon. Su waye iyayenka? Saboda daga inda ya ce wane ne, su wane ne iyayena, to an san dattawa ne ko kuma ba dattawa ba ne. To idan gidan dattawa ne, ba wata fargaba, za ka ɗauki ‘yarka ka kai, ka san ko a mafarki ba za a wulaƙanta maka ita ba. Saboda haka gaskiya babban abu shine waye za a ba wa yarinyar. In aka gane dangin ma da za a bawa, to ba gara ba kuma me a ɗauke ido.
Na'am.
Babu wata matsala da yardar Allah.
To a nan ba ina cewa a daina gara ko a daina lefe ba, amma cewa nake a riƙa dubawa wanda bai da hali ko gidan ba su da hali, sai ina ganin idan miji bai da hali, iyayen yarinya ba su da hali, to a rufa wa juna asiri. Kawai a ɗaura, tunda dai ai ba a bishiya yake kwana ba. In Allah ya ga dama wata ran sai ki ga
Kai, an yi ya fi a ƙirga fa.
Na'am.
Wallahi an yi misalai sun fi a ƙirga daga grass to grace. Kaga an tashi daga ƙasa an koma sama.
Haka.
Kuma gaskiya abin alfahari, yawanci waɗanda yanzu da kai maganan nan suke zuwa idona misalan, yawanci ba a wulaƙanta wannan wanda aka wahala da shi. Ban ce a wasu lokutan ba za a samu kishiyar hakan ba. Amma mafi akasari za ka ga mutumin, musamman 'yan kasuwan nan, za ka ga da gadara suna faɗa suna cewa na san me ta yi min, na san muhimmancinta a gurina. Yauwa, za a ce ba matar wulaƙantawa ba ce.
Haka. To 'yan mata kuna ji, kuma samari kuna ji, amana tana da muhimmanci ƙwarai sosai. Malama, mu taɓo wani abu na baƙin ciki da yake faruwa, yadda yanzu matan aure suka koma kuma su ne suke nema su maye gurbin waɗanda da ake gani kamar mazinata ko karuwai. Allah ya kiyaye. Yanzu ana yawan kama matan aure ne da harkar abubuwan da bai kamata ba na mu'amala ta banza da mazajen da ba nasu ba, duk da sunan cewa ana cikin wani hali.
Gaskiya an faffaɗa waɗannan maganganun kuma an sassamu, kuma mu da yake a inda muke ƙungiyoyinmu ma duk an tattauna waɗannan matsalolin. An fito da kamar ana ganin dalilan da ya sa suka shiga, amma gaskiya a dunƙule ina ganin ba wani dalili da zai sa ka kauce wa maganar Allah Subhanahu wa ta'ala. Yauwa, rashi da duk wata jarabawa ba wanda ya fi ƙarfinta. Saboda idan kana tunƙaho kana da abin da za ka je ka yi kuma linkin zunubin ya ma fi na da, to in ya jarabce ka da cuta fa, me kuma za ka dawo ka ce? In abin da kake alfaharin za ka je ka yi wannan wulaƙancin da shi aka nakasta shi fa, me za ka ce? To gaskiya ala kulli halin duk abin da mutum zai ya dubi Allah gaskiya, ya dubi Allah. Kuma yawanci matan nan wani zubin sai a ce wai talauci ne. To kuma a wasu misalan da muka sassamu ba rashi ba ne. Da wata a gidanta babu rashin ci, ba rashin sha, komai akwai. Kawai mijin ne wata baya da lokacinta, sai ya sa ta ta faɗa wannan. To wannan ma ba dalili ba ne. Akwai wanda nasu ta fannin za ka ga jinsi ɗaya ne, shi ma duk bai da daɗi. Yauwa, ko me mutum yake miki, kamar yadda manyan malamai na ji in an miƙa musu magana suke faɗa, sukan ce a dubo a koma wurin waliyyai. Tunda a sharaɗin aure dole sai da waliyyai. To gaskiya yawanci wannan akwai kuskure ma da ake yi tun farko wurin ɗaura auren, akan zama babu ginshiƙi a ciki. Ko ta kam garin saurin auren wani kawai ko dan an ga kamar yana da abin hannu sai a kauce wa bincike, ko kuma in ba a kauce wa bincike ba sai ka ga ba a zauna an duba ba wani quality mutum da yake cikin maneman auren. To daga baya in matsala ta zo ba wanda za a waiwaya, ba wanda zai ce masa ka yi ba daidai ba, babu, ba shaƙiƙi. To wannan gaskiya yakan zama babbar matsala ta in ana so ma a kawo gyara yana ba da wahala. To gaskiya ala kulli halin a bi tsarin da addini ya bayar, a yi haƙuri fa, dole dai abin da Allahn nan ya ce ba mu da abin da ya fi shi. Idan aka bi an kawo waliyyi, an kawo waye, an je an duba iyaye, an duba mahaifa, komai an bi daidai, to za ka ga dole an san akwai wanda zai ji maganarsa haka. Yawwa, to idan ta ga baya ba ta haƙƙoƙinta na aure, to a zauna a yi magana. A gurin zama a yi magana, ai malamai suna da ilimi. Za su duba idan auren nan mai yiwuwa ne a ci gaba. Idan auren nan haƙuri da shi ya fi komai, to fa kawai a yi haƙurin.
Malama Murja Sidi Ali, malama a tsangayar nazarin shari'ar Musulunci ta Aminu Kano da ke nan jihar Kano, muka tattauna tare da ita dangane da rayuwar mata a halin da aka tsinci kai na tsadar rayuwa da taɓarɓarewar tarbiyya a daidai wannan zamani. Kuma a daidai wannan lokaci za mu gintse shirin ba don abubuwan da Malama Murja take ɗauke da su sun ƙare ba, sai don saboda lokaci. A lokaci na gaba za ku sake jin mu ɗauke da waɗansu gwalagwalan kalaman daga bakin malama. Da fatan an amfana kuma za a yi ƙoƙari a ɗabbaƙa abubuwan da ta faɗa, musamman bincike da kuma yin haƙuri dangane da abin da ya shafi aure. Sannan iyaye, kwaɗayi da 'yan mata suke da shi, ya kamata ku sa ido a kan 'ya'yanku, musamman mata. Ku kuma samari ku ji tsoron Allah, kuna da ƙanne, kuna da za ku yi aure wata za su zama matanku, kuma za ku iya haifan 'ya'ya mata. Idan ka je, saboda Allah ya halicci bakin mace da son tanɗe-tanɗe, to kaga kai ma za ka haifa. Muna fata Allah ya gyara mana. A ci gaba da kasancewa da tashar Muhasa da ke yaɗa shirye-shirye ta decoder Star Time a lamba 170 ta kuma tashar FM akan mita 92.3, sai kuma ta intanet a www.muhasatvr.ng da kuma ta kafafen sada zumunta Facebook da YouTube da TikTok da ma X, duka a @MuhasaTVR. Muhammad Awal Suleiman nake cewa zauna lafiya.